Guguwar kai da halinka 2027 ke kaɗawa cikin hanzari, madugun Kwankwasiya ya jijjiga tebur a farfajiyar siyasar Kano. Biyo bayan ziyarar da ya karɓa ta Peter Obi da wasu jigajigai domin kullawa da kwancewa kan yadda 2027 za ta kasance.
Wannan taro da kake gani sake cewa kurin kus, mu ko muna kyautata san wannan mutanen rabin su haushi ne da takaici da kuma bakin ciki na cin amana da aka yi, dan yau da ƙura ake kaɗawa mutane dan yatsan za su rinka yankawa suna dangwalawa da jini.
Duk wanda ka gani a APC azzalimi ne. In ka ba shi kuɗi za ka iya siyansa. Rabi'u Kwankwaso da kansa ya yi imani, ya yadda cewa a zo a ceci ƙasar nan.
Gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya ce duk wanda ke tare da ɓangaren Wike a jam'iyyar PDP a zahiri yana goyon bayan shugaba Tinubu ne a zaɓen 2027, don haka baya tare da wannan rashin lissafi.
They have the government behind them, they have the judiciary behind them, they have INEC behind them, but we have the people behind us.
Yanzu ba zancen jam'iyya ake ko APC ko PDP ko wacece ko wacece ba, a'a, zance ne ake yi na gudun tsirar da kai. Kuma duk wannan shining objects ne da ake saka mutane, amma idan lokacin ya zo kowa zai san gidan ubansa.
Shugaban ƙasa, ka san da cewa yanzu abin da ya rage matalakan Najeriya ya ɗauki dutse ya jefe ka da shi saboda baka saka mishi da abin da ya ma ba.
Ana ji ana gani ana daɗa dulmiya rami, ba za a fita a nemi mafita ba. Wannan bakar azaba da ake ciki a yanzu a ƙarƙashin gwamnatin Bola Tinubu so mun taɓa ne ga abin da zai faru idan ya dawo sakan tenuwa.
Gabar da ake hasashen wata a ƙasa da za ta iya kawo ƙarshen takaddamar masarautar Kano, gwamna Abba Kabiru Yusuf ya ce ba da gangan ya ƙaurace wa taron hawan Nasarawa da Sarki Sanusi ya yi ba. Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Isaac dan uwa Rano ke muku barka da sallah tare da lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi da dokar ƙasa. Gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya musanta zargin cewa ɓangaren da yake jagoranta a jam'iyyar PDP ya miƙa wuya ga ɓangaren da ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ke jagoranta. Makinde yana wannan jawabi ne a gidan gwamnatin jihar Bauchi yayin ziyarar da ya kai wa Sanata Bala Muhammad Kaura, inda ya bayyana cewa ya halarci wata ganawa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tare da shi Wike, kuma a cewarsa Wike ya yi alkawarin cewa zai yi aiki domin tallafawa shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2027 ta hanyar rinjayar da rikicin jam'iyyar PDP. Makinde ya kara da cewa duk wanda ke tare da ɓangaren Wike a zahiri yana goyon bayan shugaba Tinubu ne a zaɓen 2027.
I was in a meeting with Wike and Mr. President, and he promised to hold PDP for Mr. President towards 2027. So, anyone dealing with Wike and his group, in any guise, what it means is you have also agreed to support President Tinubu for 2027.
Ko da dai gwamnan ya jaddada cewa ba sa adawa da duk wanda ya zaɓi goyon bayan shugaban ƙasa Tinubu, amma ya ce ya kyauti irin waɗannan mutane su fito fili su bayyana matsayarsu. Makinde ya kuma yi zargin cewa ɓangaren Wike yana da goyon bayan gwamnatin tarayya, ɓangaren shari'a da kuma hukumar zaɓe INEC, yayin da su kuma a ɓangaren su suke da goyon bayan jama'a, wadda kuma a ƙarshe za su bar al'ummar Najeriya ne su yanke hukunci kan wannan lamari.
They have the government behind them, they have the judiciary behind them, they have INEC behind them, but we have the people behind us.
Excellency Seyi Makinde kenan, gwamnan jihar Oyo, wanda a ƙarshen makon bukukuwan sallah ne ya kawo ziyara wasu jihohi na Arewa, ciki har da Kano bayan jihar Bauchin, wadda ya duro jihar Kano a ziyarar kalankuwar sallah ta gidan Madugun Kwankwasiyya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. To amma dai kafin mu ji menene ya faru da irin teburin da Madugu ya jijjige har jikin ta ƙauraye la'asar, bari mu koma kan wancan zance na rikicin jam'iyyar PDP da ya hana ruwa gudu. A baya-bayan nan ne dai aka jiyo tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido yana faɗin cewa muddin ana son a ceci PDP ko dawo da ita hayyacinta, dole sai an haɗa kai da ministan Abuja Nyesom Wike, wanda hakan a wajen wasu 'yan ƙasa tamkar kake cin biri ne ka ci dila, wai kwatankwacin dai yadda Seyi Makinde ke faɗi, muddin kana tare da Wike, ko ka sani ko baka sani ba, kana goyon bayan tazarce ne ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. A dalilin wannan ne Honorable Yunusa Muhammad Kamfani daga jihar Bauchi ya lalabe mu domin yin tsokaci cewar ba su yi mamaki da kalaman Sule Lamido ba, domin daman kowa ya sayi rariya ya san za ta zub da ruwa.
Wato na yi mamakin yadda nake ji mai girma tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido, yadda da kiman shi da mutuncin shi wai yake zuwa yake maganganu cewa sai an haɗa kai da Wike in ana son komai ya tafi daidai. To kai haƙuri, mu Wike babu ruwanmu da shi. Yawwa, in ma ɗan jam'iyyar PDP ne, to ba ma PDP yake aiki ba, yana aiki ma APC ne. Ka san da wannan, kuma mun san dalilin dawowanka jikin shi. Ai da kai kake gaya ma Wike gaskiya, yau kuma ka dawo jikin shi saboda jihar ka tana zargin ka da babakere da almundahana. Za ka dawo jikin shi saboda su ne a gwamnati, kar a taɓa ka. To mun gano ka. Sannan kar ka manta, watannin baya muna da labarin ka tura wani yaron ka cikin kwamitin zantarwa na PDP sashin Wike. Muna da wannan labarin, in baka sani baka sani. Sannan ka san cewa mu gwamnoninmu guda biyu masu albarka, maganan da nake yi ma Seyi Makinde, gwamnan Oyo, ya kawo ziyara wajen mai girma gwamna Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi, ya kawo mishi ziyaran barka da sallah. Muna godiya mai girma gwamna Seyi Makinde, Allah ya mai da ka gida lafiya. Kuma ƙaura ya tabbatar da cewa yana nan a PDP kuma ba zai bar PDP ba, kuma mu muna tare da shi insha Allah. Sannan shugaban ƙasa, ka san da cewa mulki an yi na farko, insha Allah na biyun nan a yi haƙuri a koma Legas. Saboda talakan Najeriya ba ma kaman talakan Arewa. Yanzu abin da ya rage matalakan Arewa ya ɗauki dutse ya jefe ka da shi saboda baka saka mishi da abin da ya ma ba. Dole mu gaya ma gaskiya.
Honorable Yunusa Muhammad Kamfani kenan, guda cikin magoya bayan gwamnan jihar Bauchi Kaura Bala Muhammad. Wannan kalamai da ake dangantawa da Sule Lamido cewar muddin ana son warware rikicin PDP sai an yi biyayya ga Wike, ya sanya masu fassara suna ta'aliki cewar shi ma tsohon gwamnan da alama ya raba kafa, kuma ta ƙarƙashin ƙasa ba mamaki Tinubun zai yi wa aiki. To amma a kalaman Alhaji Shehu Yusuf Kura, jigo a jam'iyyar ta PDP, ya ce masu irin wannan tunani suna fama da ƙaramin sani da Bahaushe kan ce kukumi, domin duk wanda yake jam'iyyar PDP ya zame masa wajibi cin kasuwa da makiyi, wai tamkar cin mushe ne a gabar tafiya.
Kuma magana ta gaskiya, waɗanda suke son gaskiya ne za su fahimce ta, wanda ba son gaskiya ba zai fahimce ta ba. Abin da mai gida yake faɗa shine cewa look, a yanzu dai a ƙa'ida ba mu da wani shugabanci na jam'iyyar PDP sai wanda kotu ta amince da shi, sai wanda hukumar zaɓe ta amince da shi. Waɗannan hukumomi guda biyu su suke da ikon su tabbatar wane ne ba wanne ne ba. To sun tabbatar da ɓangaren Wike. To yanzu ya ilahi sai mu ce mu ba za mu PDP ba saboda ɓangaren Wike aka tabbatar? Yanzu Wike ne zai zo Jigawa imana siyasa ko izo Kano imana siyasa? Ba kwanan nan muka yi zaɓen shugabanni, muka zaɓi Injiniya Bello Gambo Bichi a matsayin shugaban jam'iyyar PDP ba? Kowa yana son sa. A'a. Amma in dai PDP kake yi, to kuma meye zaɓin ka tunda an ce shi ne shugaba? Sai ka ƙi, kamar mutum ne da gidan ubansa. Sai kuma aka zo aka ce gidan uban nan nasa ina da matsala, sai kuma aka ce to duk mu ɗunguma mu kwashe ƙoranmu, mu kwashe dutsen niƙanmu, mu kwashe komai da komai namu, mu koma gidan wasu.
Wannan ba hankali ba ne. Abin da mai gida yake faɗa shine mu yi manajin ɗin abin da muke da shi a yanzu, in dai mu PDP muke yi kuma PDP muke so, kuma PDP muke yi kuma PDP muke so. Saboda haka zancen Seyi Makinde cewa yana yi wa Bola Tinubu aiki, wato idan maye ya manta, mai ɗa ba zai manta ba. Su Seyi Makinde ɗin nan su biyar su suka haɗa kai tun ma PDP ana ganin tana da ɗan dama-dama, suka tafi suka ce a tafi aiwa Bola Tinubu aiki. Bola Tinubu ne ya ci Oyo State, ba Atiku ba. Bola Tinubu ne ya ci Benue, ba Atiku ba. Duk waɗannan gwamnonin da suka yi bara'a suka ƙi yin Atiku, daga ƙarshe me ya faru? Tinubu ne ya ci zaɓe, kuma har da Sheyi ɗin nan. Saboda haka yanzu Sheyi zai zo ya ce a yanzu wani ne yake wa Tinubu aiki, ni ban da ni. Kaga ɗan uwa, magana ce ta hankali, magana ce ta ilimi. Wanda ba su da hankali, ba su da ilimi, wallahi ba za su gane ba. Mu dai PDP muke, muna nan muna yin PDP mu. Idan mutum 10 ne suka rage mana PDP a Kano, za mu yi. In mun ci zaɓe, alhamdulillah. In ba mu ci zaɓe ba, a tari gaba. Amma a tsaya ana ta jagwalgwala magana, ina ganin shirme ne. Shugabancin da ake da shi a Najeriya, mu shi muke yin biyayya ga shi. Wanda ba zai yi biyayya ga wannan shugabanci ba saboda wani ne yake sarrafa shi ko saboda wani dalili, to wannan kuma ruwansa. Kuma Bahaushe ina cewa tsiyan nasara sai za shi gida. Kuma za ka iya jan doki ka kai shi rafi, amma baka saka lankwasa wuyansa ka tursasa shi ya sha ruwan nan ba. Kuma mutane su kwantar da hankalinsu. Allah yana tare da wannan aka zalunta, Allah yana tare da wannan aka cuta. Saboda haka mutane su kwantar da hankalinsu. Mun yadda da Allah, mun yadda da hukuncin Allah, mun yadda da cewa Allah zai taimake mu a ƙasar nan, mun yadda da cewa Allah zai mana zaɓi na alheri, tunda mu wataƙila ba za mu iya yin zaɓin na alherin ba. Saboda haka mutane su haƙura su bar waɗannan maganganu. Fata na da addu'a ta, Allah ya sa gurɓatattun malamai ba za su sake zuwa su gurɓata talaka hankalinsa ba. Allah ya sa manyan 'yan siyasa na arewa ba za su iya yin, za su yi abin da ya kamata. Yanzu ba zancen jam'iyya ake ko APC ko PDP ko wacece ko wacece ba, a'a, zance ne ake yi na gudun tsirar da kai. Kuma mu mun san abin da yake faruwa, mun san abin da ake yi, mun san abin da ake ciki. Duk wannan shining objects ne da ake saka mutane, amma idan lokacin ya zo kowa zai san gidan ubansa.
Alhaji Shehu Yusuf Kura kenan, jigon siyasa a jam'iyyar PDP ta Arewa. Duk wannan lissafi dai, kamar yadda kuka sani, ana yin sa ne domin tunkarar shekarar 2027 da kyakkyawan shiri, wanda shine lissafin da ya kawo jigajigan siyasar kudancin ƙasar nan zuwa jihar Kano, fadar Miller Road, wato gidan siyasar da ake biyayya ga Madugu Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Cikin waɗanda suka halarci fadar ta Mila, baya ga shi gwamna Seyi Makinde na Oyo, har da tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a ƙarƙashin tutar jam'iyyar Labour Peter Obi, kuma shi ma da kansa ya jinjina tare da girgiza kai irin na alamar gamsuwa a game da abin da idanunsa suka gane masa na tarin magoya baya waɗanda suka yarda iya wuya suna tare da ɗan Musa. Kamar yadda kuka ji, sowar magoya baya ne da suke kiran Obi da Kwankwaso cikin yanayi na karsashi da fatan samun tikitin takarar shugabancin ƙasar nan ga waɗannan gwanaye nasu, wadda a hannu guda tarin ɗan adam da aka gani a wannan gida ya janyo da yawa daga cikin 'yan aci daɗi lafiya jikinsu ya yi sanyi, wai irin salon maganar ɗan Hausa da yakan ce jikin ta ƙaura ya yi la'asar. A cewar kakakin jam'iyyar NNPP Kwankwasiya na Kano, Injiniya Ibrahim Karaye, a yi tsegumin tukunnama, wai uwar gulma ta yi cikin shege.
Wannan taro da kake gani shi ake cewa kurun kus, shi ake cewa taron Allah ya tsine uwan mai ƙarya. Wayannan mutane wanda muke cewa yan kuɗayi mabuɗin wahala, ka san da a cikin mu suke. To kusan da suke nan ba a taɓa taro an cika kamar wannan ba. To abin da zai ba su mamaki ko tayar musu da hankali, dan na yau na san ba za su yi bacci ba, shi ne yadda suka ga mutane sun taru sun cika. Mu ko muna kyautata san wannan mutanen rabin su haushi ne da takaici da kuma bakin ciki na cin amanar da aka yi sa suka zo wurin wannan taro. Dan yau da ƙura ake kaɗawa mutane dan yatsan za su rinka yankawa suna dangwalawa da jini Saboda zafin takaici da abin bakin ciki da wannan mutane suka yi. To amma idan su suna ganin taron ba na gaskiya bane, to ka rabu da su, mu da haka muke so su gani, domin mun fi so sai suna can suna kwanciya a cikin baccin suna mafarki, sai dai kawai su waye gari a ce mun karɓe gwamnatin jihar Kano daga hannunsu. Kar ka manta su jiya ranar Idi nasu taron sai suka tafi gidan zu inda yara suke zuwa kallo, da kuma can karamar hukumar Gai inda ake hawan sallah. Sun kasa warewa su taro tunda na stadium nan suka ji kunya, suka ga ba mutane suke jin kunya yin taro. Sun ba da kuɗi, sun ba da kuɗi, amma mutane sun ki taruwa, domin su al'ummar jihar Kano siyasar ra'ayi suke tun a tarihin su, ba siyasar kuɗi ba. To amma duk abin da suke ganin shine da suke ganin su a gurin su shine dai dan su yaudar kansu. To mu haka muke buƙata, kuma Allah nuna mana lokacin zaɓe za kuma mu ba su mamaki.
To amma injiniya, menene matsayinku game da tunanin cewa shi Kwankwason ma zai tsallaka ya koma jam'iyyar ADC?
Malam dan uwa, ai mu ko yanzu kaga muna da jam'iyyar mu a hannun mu NNPP, kuma mun sanar mun faɗa muku cewa wancan abin da aka je aka yi Abuja abu ne wanda yake mu ba mu ɗauke shi wani abu mai muhimmanci ba, saboda kaga muna da zargi mai ƙarfi akan wayanda suka ɗauki nauyin abin. Saboda haka ita maganar komawa wata jam'iyya, kaga dai a taron mu ne akwai NNDC, akwai NADC, akwai NPDP ma duk sun zo manyan bakin mu. To mu da abin da muke muna jagoranci, kuma shi shugabanmu shine zai faɗa ya ce ga inda za a koma idan akwai buƙatar a koma din. Amma mu yanzu daga bakin mu babu abin da za mu ce, sai dai mu gaya mutane cewa muna nan a cikin jam'iyyar NNPP ko muna ci gaba da ayyukan mu a cikin ta. Jibin nan ma za mu fara congress na mazaɓu, ran Alhamis zamu na local government, sannan ran Asabar zamu na jiha. So kaga mu muna ba a tsaye muke ba, so aiki muke ta yi koyaushe, kuma in wani abu ya kama shi ma insha Allah idan jagoran mu ya sanar ya bada umarnin a sanar, za mu sanar da mutane. Amma dai ana ta consultation kuma ana ci gaba da aiki kamar yadda dai muka faɗa a baya.
Injiniya Ibrahim Karaye kenan, kakakin jam'iyyar NNPP Kwankwasiya a Kano. Tuni dai jam'iyyar ADC ta bayyana cewa nan kusa za ta yi bikin karɓar madugun Kwankwasiyyar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a hukumance, domin duk wasu bayanai da matsaya an gama cin musu, zai shiga ADC domin yaƙin kwatar 'yanci. Da yake wasu a gefe guda har yanzu suna yi wa tsarin Kwankwasiyyar wani irin kallo da tunanin cewa ta ƙarƙashin ƙasa Kwankwason zai yi wa Tinubu aiki ne. To amma shigarsa ADC ta saba da hasashen wasu, tunda dai ana ganin babu yadda za a yi ya tasirantu wajen kassara ƙuri'un 'yan arewa kamar yadda aka zarge shi da yin hakan a baya. Wasu kuma ana ganin cewa ai shigarsa ADC din ma tamkar salo ne irin na takun 'yan ƙwallo, wai ba da kafa. Cike da zargin a nan ɗin ma aiko shi aka yi don zama ɗan a ɓata ruwa ba don a sha ba. A dalilin hakan muka nemi ƙarin haske daga shugaban jam'iyyar ta ADC a jihar Kano, Musa Shu'aibu Ungogo. Ko akwai wata ƙa'ida da aka ajiye kafin bikin karɓar Kwankwason wadda za ta haska gaskiyar cewa yanzu ƙasar ce a gabansa, so yake yi a kifar da gwamnatin APC ta Jagaban?
Hakikanin gaskiya, duk wanda ya san Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya san jarumi ne, ya san haziki ne akan duk abin da ya sa a gaba. Kuma maganar da ake cewa wai kadangaren bakin tulu ko mai sam, mu mun karɓe shi, kuma daga ran da ya shiga nan da ran Litinin Talatan Allah ya so zai shiga, daidai yake da ni, daidai yake da kowa da yake cikin ADC, domin coalition ce. Ba za ka iya kashe gobarar nan ba sai ka yi tara-tara, ka zo da irin su jarumai wanda ba sa jin tsoron komai, sun iya fidda kitse a cikin wuta. Yadda ƙasar nan arewa ta koma a banzace a wajen gwamnatin APC, ya zame mana wajibi mu haɗa kan mutanen arewa mu kwaci ƙasar nan. To akan magana ma me ake cewa da zai zama kadangaren bakin tulu, abinda zai kawo shi fa ceton arewa da Najeriya, a daina bandit, a daina yunwa da fatara da rashin aiki da kirdo da nuna kabilanci a wannan mulki. Duk wanda ka gani a APC azzalimi ne. In ka ba shi kuɗi za ka iya siyansa. Ƙasar da ake siyan gwamna da kayan mutane a hannunsa amma bai wuce ta yi ba, barantana ɗan majalisa yalan bello mai yawan riba, in ka ba da dala sai ka ƙoshi. Ai ina mai tabbatar ma da cewa wannan juyin juyi hali za a yi. Mun kuma gode wa Allah da ya haɗo mana kan arewa. Ai ba a yi komai ba, kai dai mu je zuwa, mahaukaci ya hau kura.
To kenan shi ma yanzu ya yarda ƙasar ce a gabansa, kuma ko da bai samu takara ba zai mara wa sauran 'yan takara baya don a kifar da gwamnatin APC?
Duk ɗan kishin ƙasa na Najeriya, ɗan halak a ƙasar nan, ya zama wajibi ya zo mu haɗa karauka da za a kifar da gwamnatin nan ta hanyar da ta shigo. Magana ce ta Ƙasa da mutan ƙasa da Tinubu. Magana ce ta 'yan kishin ƙasa da waɗanda suke son kuma a halaka ƙasar. Magana ce ta an taso za a halaka arewa a shafe ta daga doron ƙasa. Dole 'ya'yanta zakakurai su fito wajen tsayawa mu ceci ƙasar nan, mu ceci al'ummarmu daga wannan bala'i na APC da mutanenta. Rabi'u Kwankwaso da kansa ya yi imani ya yadda cewa a zo a ceci ƙasar nan. Ba wani abu da ya rage. Ka san Allah mai cancanza lamarinsa ne. Babu wani dibi duka ita gabaki ɗaya ADC ai daga gidan Tinubu ma suka taho ita ADC. Dibi Arabish Kola, dibi shi Peter Obi, dibi shi Amaechi, dibi su Tambuwal, mutane da yawa makashin komai yana jikinsa. Haka aka yi da annabi guda, Annabi Musa, daga gidan Fir'auna nan ya shekara 34, daga ƙarshe shi ya kau da daular. Shehu Usman Dan Fodiyo da koyarwa ke a gidajen sarakunan ƙasar Hausa, yana koya siyin fa 'ya'yan Bawa Jangwarzo huruful hijaiya, alifun ba'un ta'un. Da ya yunkura saboda zalunci da sarakunan nan suke, ya haɗa karauka, ya kirawo 'yan uwansa Fulani, ya kirawo Hausawa masu ra'ayin lallai a gyara ɓarnan nan. Su suka kawar da daular su Bawa Jangwarzo yau shekara 200 da kusan 30. Allah zai ba mu galaba akan Tinubu domin a daina yaƙe-yaƙen nan na kashe arewa.
Alhaji Musa Shu'aibu Ungogo kenan, shugaban jam'iyyar ADC a jihar Kano. A Litinin ɗin nan ne kuma muka wayi gari da labarin sauyin shekar tsohon hadimin Ganduje Salihu Tanko Yakasai daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar ta ADC mai alamar musabaha, wadda komen nasa ya janyo ra'ayoyi mabambanta, musamman ma dai waɗanda ke ganin duk ADC ɗin taron kwaram da hama ne wadda buƙata ta tattara su, kuma wai tamkar tsohuwar giya ce a sabuwar kwalba. A tattaunawar shirin Baje Haja da Salihu Tanko Yakasai, ya bayyana hangensa game da yiwuwar ADC ta zama jirgin ceto ga talakawan Najeriya.
Kamar yadda wasu ke ganin jam'iyyar ADC tsohuwar giya ce a sabuwar kwalba, ni tambaya ta a nan shine, so suke mu ci gaba da zama a kokon burkutu na APC wanda shi ya jefa mu cikin fiye da halin da muke ciki a baya? A ci gaba da zama haka, ana ji ana gani ana daɗa dilmiya rami, ba za a fita a nemi mafita ba? Kuma muna ji muna gani a ƙasar nan shugaba Bola Ahmed Tinubu yana nema ya mai da Najeriya one party system, wato jam'iyya ɗaya a ƙasa, kamar yadda ya a Lagos sanda yana gwamna shekara 8. A ƙiri-ƙiri babu wani wanda ya isa ya challenging Lagos, gwamnatin Lagos a yanzu tun lokacin da ya saka wannan foundation ɗin har yau shekara 20 da wani abu haka ake, ba da ya isa challenging wani abu da ake gwamnatin Lagos. Kai gwamnatin Lagos a yadda nake maka magana a yau, in za ta fidda kwangilar titi ba ta sa kuɗi, ba wanda ya san nawa take biya kuɗin kwangila, sai dai su ce kawai za su yi titin, alal misali a ce titin Olusegun Obasanjo, amma ba za a gaya maka a nawa ake ba. Babu transparency a gwamnati. Waye wannan jam'iyya ɗaya shi ya haifar da wannan. To kuma yanzu ake so a maida Najeriya ta zama ita ma haka, shikenan sai mu zauna mu ci gaba da zama a haka. Duk wanda yake ganin cewa ADC bata masa ba ya zauna a APC sa, babu wanda aka sa bindiga aka ce dole sai ya to ADC. Ka zauna in kai kana ganin cewa jam'iyyar APC ta yi maka yadda ake a yanzu, ba laifi ba ne ka zauna a cikin ka ci gaba da yi, Allah ya taimaka ya barka a haka. Amma duk wanda ya san me yake yi, ya bi jam'iyyar Labour Party ya rakirkita ta, ya bi jam'iyyar PDP ya saka mata bom, ya bi jam'iyyar Kwankwaso NNPP ya jefa mata mizai, duk wata jam'iyyar adawa ya fi ya tarwatsa ita ma ADC da ake cewa menene, ita ma nema yake yadda zai shiga, Allah ne bai bashi ƙofa ba. Saboda haka duk wanda ya san me yake yi, dole a haƙura a tattaru a jam'iyyar ADC a zo. Idan har ba mu yadda cewa wannan tsarin da ake yi ci gaba da ɗorewa, to dole sai an haɗu a ga yadda za a zo a samu a fidda koko daga masaki. Wannan shine magana. Wanda bai ga kuma bai gamsu da wannan ba, falillahi alhamdu, a zauna a ci gaba da zama a haka. Kuma na sha faɗa ina ƙara faɗa, so mun taɓi ne musamman ga ɗan arewa, wannan bakar azaba da ake ciki a yanzu a ƙarƙashin gwamnatin Bola Tinubu, so mun taɓi ne ga abin da zai faru idan ya dawo sakan tenuwa. Saboda haka ko mu haɗu mai abin da ya dace, ko kuma mu zauna haka mu tsinci kanmu a cikin wani shawara ta rage ga mai shiga rijiya.
Alhaji Salihu Tanko Yakasai kenan, tsohon hadimi ga tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sauwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Mubarak Awal Unguwa Uku da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.